Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke cikin littafin nan mai suna Auren Bazawara, littafi wanda ya zo muku da sabon salo wanda ba ku taɓa jin irin shi ba. Wallafar Fauziya Taso Umar, wadda aka fi sani da Umma Hairan. Kuna tare ni mai gabatarwa Autar Soyayya. Ku kasance don jin yadda za ta kaya tsakanin mai son da maman tasa Fisa, yayin da ya nuna mata ƙudurinsa na cewa yana son ta kuma zai aure ta. Shin me zai faru? Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni. A yayin da wayar Fisa ta yi ringing da sauri, nambarsa ta kuma gani, ta yi saurin ɗagawa da nufin fara zazzaga masa bala'i. Ya ce, "Kada ki ce komai, my wife, ki kwanta ki bacci, da safe zan zo na ji amsar ki a gobe. Zan zo na ji amsar ki kuma a goben zan je na sanar da Abba, shi kuma ya sanar da Baffa. Dole a san me za a yi kafin tafiya ta yi." Tsaki ta yi ta kashe wayar, ta yi jifa da ita, ta faɗa bathroom, ta sake sakarwa kanta ruwa, ta yi wanka, ta fito ta kwanta tana ta juyi. Da ƙyar bacci ɓarawo ya sace ta. Da asuba ta tashi ta yi sallah, ta sake kwanciyar. Har yanzu zuciyarta zafi take yi, kuma lamarin ƙanin nata yana ƙara bata mamaki. Da yake Litinin ce da azumi ta tashi, bata tashi daga kan gadon ba sai 7. Ta yi wanka a gurguje, ta sa kayanta, ta ɗauki wayarta, ta cire kuɗin da Habib ya bata jiya ta ajiye a wardrobe. Ta juya za ta ɗauki wayarta, ta ji an buɗe ƙofar an shigo. Gabanta ya faɗi lokacin da ta ji ƙamshin turarensa. Ta juyo a fusace ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. Ya tako gabanta ya tsaya tare da sanya hannunsa ta bayanta, ya ɗora ga bakinsa a wuyanta, ya yi peck nata, ya ɗago fuskarta yana ƙoƙarin ɗora bakinsa a nata. Ta janye da sauri tare da ture shi ya yi baya. Ya tsaya yana kallonta tun daga sama har ƙasa, ya sauke numfashi ya ce, "Kin tashi lafiya, my wife?" Hararsa ta yi ta ce, "Kauce ka bani guri ni na wuce." Tana faɗin haka ta figi jakarta ta juya za ta fice, ya yi saurin janyo ta tare da hankaɗe shi ta fice da sauri. Ya cije leɓensa tare da lumshe idonsa ya ce, "Duk inda kika je za ki dawo gare ni." Shi ma fitowa ya yi daga ɗakin, ya dawo falo, ya tarar da ita gurin Baffa suna gaisawa. Tana ganin fitowarsa ta tashi za ta fice. Baffa ya ce, "Nafisatu, ki tsaya, ga ɗanki nan ya sauke ki mana tunda ba lafiya kika cika ba." Wani takaici ne ya cika ta, ta juyo ta galla masa harara. Ya ɗaga mata gira ya zo ya gifta ta ya wuce tare da zare key ɗin motarta a hannunta. Ya fice. Ta jima a tsaye kafin ta ja ƙafarta ta fita. Ta tsaya a jikin motar tana wani huci, ji take yi kamar ta rufe shi da duka. Murmushi yayi ya buɗe mata ƙofar ta shiga, ya zagaya ya shiga. Ya ɗora hannunsa saman dogayen yatsunta ya ce, "Baffa bai taɓa burge ni irin yau ba." Bata ba shi amsa ba, ta buɗe system ɗinta ta fara dubawa, ba wai don tana gane komai ba, sai don ba za ta iya jure rainin hankalin yaron ba. Kaɗan ya rage ya sanya jininta ya hau. Haka suke tafe tafiya irin ta kurame. Sun yi tafiya mai tsayi kafin su shiga area da ofis ɗin nasu na Nafisa yake. Ya yi parking a parking space ɗin. Ta sanya hannu za ta buɗe ƙofar. Ya yi saurin danna mata key ya ce, "Ina buƙatar amsar maganata ta jiya, mommy na, saboda na san abin yi. Allah ki daina raina ni, a zahiri nake yaro, amma a baɗini ni ba yaro ba ne. Ina son aure kuma na shirya yin sa a kowane lokaci daga yanzu, saboda ni na san kaina, idan ban yi aure yanzu ba Allah akwai matsala. Ki fahimce ni, my Fisa, ƙaninki Nasir yana son ki kuma zai rayu da ke." Hararar shi ta yi tare da yin tsaki, ta sake jan murfin motar, ya riƙo ta da sauri ya ce, "Wallahi kin ji na rantse, matsawar baki bani amsa ba sai dai mu yi ta zama a nan. Dama Abba ne ya aike ni, kin ga idan na koma sai na ce masa na je zance ne, dama da na je gaishe shi na fara yi masa hannunka mai sanda." Haushi ne ya sa ta tura hannunsa ta ce, "Wai kai wane irin mara kunyan yaro ne? Kai ne Nasir yanzu tsabar idonka babu ruwa a ciki.
Ni kake kallo kake faɗa wa wannan banzayen maganganun? Nasir, me yasa ka raina ni ne? Yaushe ma ka balaga ne? Ko kuwa irin naka tashan balagar kenan ka zo ka rinƙa yi min waɗannan matsiyatan kalaman? Me yasa Nasir, me yasa? Kawai sai ta fashe da kuka ta buga kanta saman dashboard ta ce, ni kam na shiga uku na, ni Nafisa, masifa daga wannan sai wannan. Ya Allah, ni yaushe zan yi farin ciki ne? Yadda take kukan ya yi mugun razana shi, ba yau ya fara ganin kukanta ba, amma na yau ya fi kowanne daga ɗaga masa hankali, saboda ya san shi ne sanadin komi, kawai dan ya ce yana son ta ne take wannan kukan. Jikinsa ya yi sanyi, ya buɗe motar ya fita da sauri tare da buɗe ya tsaya a kanta. Ta jima tana kukan, shi kuma ya kasa bata haƙuri. Kafin ta saki niƙaf ɗinta, ta ɗauki baƙin glass ta sa a idonta, ta zuro ƙafafunta ta fito ta shige shi a gurin. Binta ya yi da kallo yana ayyana abubuwa da yawa a ransa. Aikin ma dole ta daina shi, don ba zai jure wa matarsa tana fita tana barinsa a gida da sassafe haka ba. Komawa ya cikin motar, ya jima yana tariyo kalamanta, ko kuwa irin taka tashan balagar kenan da ta sa kake zuwar min da waɗannan matsiyatan kalaman? Sosai wannan kalmar ta caki zuciyarsa, ya ƙudurta a ransa dole ne ya nuna wa Nafisa shi fa ba yaro ba ne, cikakken namiji ne fiye ma da sauran maza. Ya sa a ransa duk ranar da ta ƙara kiransa yaro, wallahi sai ya nuna mata ya wuce tunaninta, kuma sai ya nuna mata tsaf zai iya cika mararta da komai zurfinta, sai ya ritsa ta har ma ya yi mata ciki ta haihu. Ki ya yi wa motar ya fita daga harabar ma'aikatar ya nufi kamfanin abbansa ya yi abin da zai yi ranar, ko aikin kirki bai iya ba, saboda gaba ɗaya zuciyarsa babu daɗi, tunanin mominsa ne ya hana sa sukuni. Ga damuwar ganin yadda maganganunsa suka sanya ta ɗauki fushi na gaske da shi. Dama ya sani wannan ɗabi'ar ta ce, a wannan karan duk wanda ya zo mata da maganar soyayya tsanarsa take yi, balle kuma shi da ta riga ta raina shi take masa kallon yaro, gani take kamar bai kai matsayin da za ta iya rayuwa da shi ba. Da wannan tunanin ya tashi ya nufi gidan babbar yayarsu Anty Amina, saboda ita kaɗai ce ke fara tunkara da magana kowace iri ce kuma ta bashi mafita. Yayarsa ce, ubansa ɗaya. Za mu koma daga tushen labarin. Alhaji Tahir Jafar Rano shine cikakken sunan mahaifin Nasir, wanda yake yaya ne a wajen Alhaji Hayat Jafar Rano, wato mahaifin Nafisa. Asalinsu mutanen Rano ne ta jihar Kano, wanda harkar aiki ta kai su garin Abuja. Alhaji Tahir da Alhaji Hayat irin 'yan uwan nan ne na gani ga na gani kashe da wani baya taɓa jin cikinsu. Matar Alhaji Tahir ta farko ita ce Hajiya Rabi'a, wadda ya auro ta aure irin na ladan noma. Ma'ana matarsa ce ta rufin asiri, tun ba shi da komai take tare da shi a garin su Rano da yaransu uku. Amina ita ce babba, sai Jamila wadda take sa'a ce a gurin Nafisa da sati 2 Jamila ta girmi Nafisa, wadda ita ce ya ta farko a gurin Alhaji Hayat, kasancewar shi bayan ya yi auren sai da suka ɗauki shekaru 3 sannan Hajiya Juwaira ta haihu. Ana haka Abba Tahir ya ƙara aure, ya auro Hajiya Nafisa Bafulatanar Gombe. Tana zuwa babu daɗewa Allah ya ba su rabo, ita da uwar gidan suka haihu kusan lokaci ɗaya. Jafar shine aka fara haifa, ɗa ne a wajen Hajiya Rabi'a, wanda suke kiransa Maje Rano, saboda sai da suka tafi bikin sallah Rano a can aka haife sa. Bayan sun dawo da sati 2 Hajiya Nafisa ta haifo ɗanta ita ma namiji wanda ya amsa sunan Nasir. Lokacin Jamila da Nafisa suna da shekara 7 a duniya. Nan fa aka riƙa daru a tsakanin yaran, Jamila take hana Nafisa ɗaukar Maje Rano, ita kuma ga ta Allah ya jarabce ta da son yara tun tana ƙarama. Hakan ya sa ta daina zuwa gidan, tana ta kuka tana cewa da Hajiya Juwaira ita ma ta siyo mata bebi irin na su Jamila. Sosai abin yake taɓa zuciyar iyayenta duk da sun san ƙuruciya ce. To lokacin da aka haifi Nasir ne fa tun da ta je gidan ta gansa ta tattara kayanta ta bar gidan iyayenta da ke kusa suke ta koma gidan Alhaji Tahir tare da A ɗakin Hajiya Nafisa. Tun Hajiya Nafisa tana hana ta ɗanta, tana korarta, har ta sake mata shi. Kullum yana gurinta, ita ce komi nasa. Tun ba su yi 40 ba ta fara ɗauke shi da gudu da shi gidansu, ta ce nasu ne, ɗanta ne. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, shaƙuwa tsananin Nasir da Nafisa abin ba a cewa komi. Kyakkyawan yaro mai shiga rai kamar uwar goyonsa. Lokacin da ya fara wayo, ko makaranta da aka sa shi kuka ya rinƙa yi, sai da aka mayar da shi ta su Nafisa, kasancewar ita da Jamila matakin karatunsu ɗaya, inda Anty Amina take JSS 3, su kuma suna primary 4. To da za a sanya Jafar da Nasir playgroup, sai aka sa su wata a kusa, amma Nasir ya rinƙa kuka yana cewa "Mommy na." Wannan dalilin ne ya sa ba arziki Alhaji Tahir ya dawo da su tasu Nafisa, shi kenan aka samu lafiya. Shaƙuwar yaran burge kowa take, amma banda Hajiya Nafisa, ita dai bata son alaƙar ɗan nata da Nafisa ko kaɗan, dan dai bata isa ta yi komai ba ne a family ɗin, an fi ƙarfinta. Sai da ta kai ta kawo Nasir ya tattara komi nasa daga gidan iyayensa tun yana shekara 3 ya koma gidan su Nafisa. Gidan nasu ma ya ce shi fa a ɗakin mominsa zai zauna. Hakanan suke zaune komi nasu tare, hatta bacci idan za su yi suna manne da juna. Hakanan shekaru suka yi ta tafiya. Nafisa tana girma, surorinta suna bayyana. Tana da 14 years, Nasir yana da shekara 7. Komi na matan takarta ya bayyana, ƙirjinta ya fara cika, amma duk da haka bata raba kanta da Nasir ba saboda kallon yaro take masa. Har lokacin idan ɗakin su ɗaya ko an raba su sai ya dawo, kuma shi ba zai kwanta a shimfiɗa ba sai kansa yana ƙirjin. Idan ta hana shi kuma ya ce, "Mommy na, kin san akwai lokacin da zaki hana ni kwanciya a jikinki, me yasa kika sabar min da hakan tun farko?" Idan ya yi mata wannan maganar dole haka take ƙyale shi. Hatta yankan farce Nasir bai iya ba, komi ita ce take masa. Duk sallar idan aka ba su kuɗin kashewa sai ta karɓi nasa ta bashi nata, shi kuma nasa ta tara masa ta siya masa kayan wasa. A hakan kuma duk sallar duniya sai ta yi masa ɗinki ko ta siya masa 'yan kanti. Wannan dalilin ya sa Hajiya Nafisa ta sake sakin jikinta da rainon Nafisa ga ɗanta. Abubuwa da yawa idan ta ce masa ya yi sai ya ce shi sai ya tambayi momi ɗinsa. Iyayensu maza suna jin daɗin haɗin kan 'ya'yan nasu biyar. Lokacin da Nafisa take SS3, lokacin baffanta ya ƙara aure, ya auri Hajiya Zainab wadda suke kiranta da Mama. To dama duk wata rigima guri take samu. Ita ma Mama da ta zo ta ga kan iyalan a haɗe yake, haka ta zauna da su da zuciya ɗaya. Ta kama Nafisa da Nasir ta riƙe, dama sauran yaran gidan kuma tun daga kan Nafisa Allah bai ƙara bawa Baffa haihuwa ba. Lokacin da suka yi kandi, lokacin aka sa bikin Anty Amina, satin su 2 da yin kandi, lokacin suna da 18 years. Nasir da Jafar suna da 11 years aka fara hidimar bikin. Komi nasu iri ɗaya aka yi musu. 'Yan matan sun sha kyau sosai, sun haɗu iyakar haɗuwa, musamman Nafisa da kyawunta yake ɗaukar hankalin kowa. Tun da aka fara bikin take haɗuwa da samari kala-kala, kowa son ta yake, amma ta ƙi bawa kowa fuska. Ranar dinner ne da daddare, sun yi kyau su huɗun kamar aljanu. Nafisa tana riƙe da hannun son ɗinta, inda Jamila take riƙe da hannun Jafar. Haka suka shiga kallo ya dawo kansu suka sha hotuna. Sakin hannunsa ta yi ta ce, "My son, tsaya ina zuwa, na manta wayata a mota kaji." Riƙe hannunta yayi ya ce, "A'a momi na, ki tsaya na ɗauko miki." Sunkuyawa ta yi ta yi kissing lips ɗinsa ta ce, "Ka san ba na son musu ko?" Ɗaga mata kai yayi ta ce, "To ka jira ni." Tana faɗin haka ta saki hannunsa ta nufi wajen hall ɗin. Da sauri tana tafe tana gyara agogonta, ji ta yi ta yi karo da mutum, ta yi baya da sauri ta ce, "Subhanallahi." Ɗagowa ta yi kawai ta ga wani kyakkyawan matashin saurayi, fari tas, dogo sai sanye cikin blue ɗin shadda da hula blue. Ya yi kyau sosai shi ma. Kallonta yake da kyawawan fararen idanunsa da take ganin wani ruwa-ruwa a ciki. A hankali ta sake Ja baya ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, ban kula ba." Ajiyar zuciya ya ce, "Baki yi min komi ba, dama na zo ne saboda ke, Nafisa." Kallonsa ta yi da sauri ta ce, "Ni kuma?" Ɗaga mata kai yayi ya ce, "Kin tuna ranar da wani mutum a kan farin doki a gefen bolar da ke bayan gidanku ya roƙe ki ki basa ruwan da ke hannunki zai sha, kika buɗe jakarki kika ɗauko guda robar ruwa faro kika bashi?" Ɗaga kanta ta yi, ya sake yin murmushi ya ce, "To ni ne. Tun ranar nake bibiyar ki kuma nake burin mallakar ki. Yau burina ya cika, na same ki kuma na mallake ki matsayin mata. Sunana Anwar." Yana faɗin haka ya dafa ta, kawai jikinta ya ɗauki wata girgiza, ya rikiɗe ya zama haske ya shige jikinta, ta saki wata firgitacciyar ƙara. Daidai lokacin da Nasir ya gaji da jiranta ya nufo inda yake tunanin ganinta, hasken gurin ne ya bashi damar hango ta a ƙasa tana ta juye-juye, tana riƙe wuyanta, tana wata jijjiga. Da gudu ya nufo ta, ya faɗa jikinta, ya ƙanƙame ta, yana jijjiga ta, yana faɗin, "Mommy, mommy, mommy na, me ya same ki? Tashi mommy, ki tashi, kada ki ɓata jikinki da ƙasa. Tashi mu je mu yanka kek mommy, ki tashi don Allah ki tashi." Kukansa ne ya janyo hankalin mutane gurin, ciki har da Muktar wanda yake aboki ne ga mijin Anti Amina. Suka cicciɓe ta suka sa ta a mota. Muktar na yi mata fifita, Sani mijin Anti Amina yana tuƙa motar. Shi kam Nasir kuka kawai yake yi yana kiran, "Mommy na, ki tashi, kada ki mutu ki bar ni. Waye da kike, waye ya yi miki faɗa, mommy na?" Suna zuwa gida aka hau mayar da zancen, kowa bai san asalin abin da yake faruwa ba. Kawai dai kowa cewa yake yi ya jiyo ihunta, daga haka shi kenan. Asibiti suka kai ta, amma a banza, har dare ya raba ba a samo kanta ba. Kukan da Nasir yake yi ne ya sanya masa shi ma wani mugun zazzaɓi ya rufe shi, ya sa shi ma aka ba shi gado a asibitin. Kwana 3 ta yi a asibitin ba ta san waye ke kanta ba, sai daga bisani ta farfaɗo. Shi ma taimakon abokin baffanta ne da ya ce a gwada mata addu'a saboda abin ya fi kama da shafar aljanu. Aiko ana farawa sai gashi ta fara samun sauƙi, ta dawo hayyacinta. Wai ranar zo ku ga murna gurin Nasir, ya rinƙa rungume ta yana shigewa jikinta, ita ma murmushi take masa, tana son tuna abin da ya yi sababin zuwanta asibiti amma ta kasa. A ranar aka sallame ta suka koma gida, aka ci gaba da yi mata addu'o'i tunda sun fahimci ciwon nata ba na asibiti ba ne. Tun daga wannan lokacin shikenan Nafisa ta zama wata firgitacciya, koyaushe tana ɗaki a zaune cikin tagumi. Idan ka ga fara'arta to ita da son ɗinta ne, ko zaman falo ba ta yi, ga samari sun sa ta a gaba, ciki har da Muktar abokin Sani mijin antinsu Amina, amma ba ta kula su, gara ma Muktar shi takan ɗan tsaya su gaisa ta ƙara gaba. A kuma wannan ɗakin ne Habib, wanda yake kamar ƙani ne a gurin Hajiya Zuwaira mahaifiyar da babansa da baban Hajiya Zuwaira uwa ɗaya uba ɗaya ne suke, shi ma ya danno kai da ƙarfinsa kan cewa yana son ta da aure, amma shi ma ta shafa a idonta toka ta ce ba ta so. Muktar dai shi ne ya ciri tuta tun da sannu-sannu har ta fara tsayawa su yi hira da shi. Yana yaɗa manufarsa har ta kai manya suka shiga maganar. Da farko babu wata matsala tafiyar tasa, amma tun da aka sa lokacin bikinsu gaba ɗaya ta birkice masa, ta haukace masa, ta ce masa ita fa ya yi haƙuri da aurenta, idan ba haka ba za ta kashe shi. Bai wani ɗauki kalamanta da muhimmanci ba saboda ya san ba ita kaɗai ba ce haka, ya rinƙa tausarta yana sanyaya mata zuciya saboda shi dai Allah ya sani santa yake, zuciya ɗaya yake santa, kuma zai iya haƙuri da kowane yanayi da zai fuskanta daga gare ta. Bikin yana ta matsowa, shi kuma Nasir yana janyewa daga gare ta. Kullum idan ka gan shi cikin damuwa yake, gaba ɗaya ya rame, ta kai ta kawo ko waje baya fitowa saboda damuwa. Kullum yana kwance a ɗaki saboda yanda yake jin haushin Muktar da yake ƙoƙarin raba shi da mominsa. Ya sha tambayar abbansa ya ce, "Kuma yanzu Abba, idan aka yi wa momi na aure tafiya za ta yi ta bar ni?" Idan ya ce masa eh, kawai sai ya sa kuka saboda ko kaɗan baya son abin da zai raba shi da mominsa. Ranar da ta kama zuwa za a fara bikin Zazzaɓi ne mai zafi ya rufe shi saboda yadda yake jin zuciyarsa kamar za ta fashe. To ita ma Fisa kusan ba a cikin hayyacinta ake bikin ba, saboda kullum cikin mugayen mafarkai take da Anwar yana jaddada mata shi fa shine mijinta shi kaɗai, kada ta sake ta yi aure da cikinsa a jikinta, ba ta da wani miji a duniya bayan shi. Ya rufe mata asiri ne ya ɓoye cikinsa da ke jikinta saboda kada ta zama abar zargi a gurin mutane. Kullum idan ta kwanta abin da yake nanata mata kenan, har yana ci mata alwashin sai ya sa duk wani namiji da ke rayuwa a doron duniya ya tsane ta ta yanda babu wanda zai yi sha'awar aurenta. Haka dai ta rinƙa daurewa tana ɓoye damuwarta har ranar ɗaurin aure aka ɗaura ma Jamila aka ɗaura nata. Tunda aka ɗaura take kuka, shi kuwa Muktar murna yake, burinsa ya cika. Da daddare aka ɗauke ta aka kai ta gidansa. Abin mamaki, mutane suna watsewa ta ji cikinta yana murɗawa. Ta rinƙa murƙususa haka nan dai da ƙyar ta samu ciwon ya lafa. Muktar suka shigo da abokansa, ya shigo ɗakin ya tadda ta a zaune a tsakiyar gado, ya yi murmushi ya zauna kusa da ita tare da janye mayafin jikinta ya ce, "Wannan ranar ta fi kowace rana mahimmanci a wurina, ina cikin farin ciki." Kama hannunta ya suka fita, abokan nasa suka yi musu nasiha tare da addu'ar zaman lafiya. Suka yi musu sallama suka tafi, ya raka su ya dawo ya kama hannunta suka koma ciki. Ya zare mata lifayar jikinta ya rungume ta a hankali, ita dai duk a tsorace take. Hakanan ya ja ta suka yo alwala suka yi nafila, sannan ya ja ta suka kwanta. A wannan dare Muktar ya yi kwanan farin ciki. Ita kuwa Fisa ta yi kwanan wahala, shi ya rinƙa taimaka mata tana kula da kanta, yana ta zuba mata sannu tare da sa mata albarka. Da safe ma haka ya rinƙa tattalinta yana ta yi mata sannu, inda ita kuma cikinta yake ciwo iyakar tunaninta ta ɗauki ziyarar baƙon yanayi ne ya sa ta ciwon cikin, amma ina, tana da sati a gidan ta lura da kumburin da cikinta yake yi. Da farko bata ɗauki abin da mahimmanci ba, sai da ta yi sati 2 ta lura duk rigunan sun fara yi mata kaɗan. Muktar ne ya ce su je asibiti, shi ma hankalinsa ya tashi, abin tsoro da tashin hankali. Suna zuwa asibiti aka yi mata test, aka yi mata gwaje-gwaje, aka tabbatar da ciki ne da ita har wata 7. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin nan mai suna Auren Bazawara. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da bibiyan mu, don kasancewa tare da mu, ku ji kuma yanda za ta kaya ta ƙashi. Lallai Nafisa ta ga jarabawa. Gashi kuma yanzu an ce tana da ciki. Me zai faru ko ya za a kaya ba mu sani ba. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa ku bibiye mu don jin ya za ta kasance.